Da alama Abdul Jabbar yana gab da fitowa daga kurkuku. Daga ƙarshe dai kotu ta bayar da belin Murja. Wasu alamomi da alƙalima na nuna cewa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara na gab da shakar iskar 'yanci bayan tsawon shekarun da ya ɗauka a kulle a gidan gyaran hali na Kurmawa da ke jihar Kano, inda aka kulle malamin tun a lokacin mulkin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Tun kafin a yi zaɓen gwamna a Kano, ɗaliban Abdul Jabbar kafataninsu suka lashe takobin cewa ko ana ha maza ha mata sai sun kifar da gwamnatin Ganduje, sai sun zaɓi sabuwar gwamnati wadda za ta fito musu da malaminsu daga kurkuku. Inda gabaki ɗayansu ɗaliban Abdul Jabbar ɗin maza da mata, manya da yara, waɗanda suka isa yin zaɓe, suka haɗa hannu gaba ɗayansu suka zaɓi Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano. Su dai ɗaliban Abdul Jabbar sun ƙulla wa gwamnatin Ganduje ne sakamakon kowa ya san abin da ya faru a baya a lokacin mulkin Gandujen. Domin ko Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsa na gwamna shi ne maka Abdul Jabbar a kotu akan cewa Abdul Jabbar ɗin ya yi kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda aka yi ta tafka shari'a aka yi ta shari'a. Daga ƙarshe da alƙalin kotun Ibrahim Sarki Yola ya yanke wa Abdul Jabbar ɗin hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai dai kamar yadda kowa ya sani har yanzu da muke wannan labarin, Abdul Jabbar bai taɓa amincewa da wannan zargi da ake masa ba cewa ya yi kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda kullum shi yake cewa kare martabar annabin ma yake yi sallallahu alaihi wasallam daga wasu ƙazaman hadisai da aka rubuta aka kuma jingina su ga annabin. To shi Abdul Jabbar yana wanke manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam daga irin waɗannan munanan hadisai, kamar hadisin da aka ce annabi yana yin fitsari a tsaye kuma a bola mutane suna kallon sa, da kuma hadisin da aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kwarkwata a kansa, inda yake zuwa gurin wata mata mai suna Ummu Haram ya ɗaura kansa akan cinyarta, wato ya kwanta akan cinyarta, sai ta kuma ta dinga cire masa kwarkwata. To Abdul Jabbar ya yi fata-fata da waɗannan hadisai, ya ce ko kaɗan bai yarda da su ba, hadisai ne na ƙarya aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda bayan su ma akwai wasu hadisan makamantan irinsu. Wannan kuma shine aikin da Abdul Jabbar ɗin yake yi tun da farko, har kuma gashi ta kai ga an kulle shi a kurkuku, kamar da yadda Abdul Jabbar ɗin da ɗalibansa da sauran mabiyansa suke kallon wannan al'amari a matsayin tsantsar rashin adalci. Kafin mu ɗora a labarin, bar ku ji wannan maganar daga bakin ɗan uwan Abdul Jabbar, wato Abu Musa Al-Qasiyuni.
Sai nuna munin hadisin, Mala Abdul Jabbari sai ce an mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar mai kwarto, an mai da shi wani kwarto. Ku ji fa yadda bai ku dan kowa ya gane, haddin zaman da aka yi na muƙabala dukkan haka aka yi. Wai dan ko ba ma nan gaba shekara 100 kowa ya gane yadda aka yi. Sai aka ce an mai da shi kwarto. Wane ne kwarto da Hausa? Wanda yake shiga gidan matan aure ko? Ba shi ne ma'anar wannan hadisin ba? Sai aka ce ya zagi annabi ya ce da shi kwarto. Muƙabar da aka zo yi sai aka ce ya nuna inda kalmar kwarto ta zo. Shi ne faɗin muƙabalolin da aka yi. Ya nuna inda kalmar, kuma wai jama'a gari suka tsaya cewa wai muƙabala ake, ya nuna inda kalmar kwarto ta zo. Kalmar kwarto ta zo? Ma'anar hadisi me ta zo da shi? Ta zo da ma'ana. Ma'anar hadisi, hadisi ya zo da me? Da ma'ana. To sai waɗansu ba su ji daɗi ba, an ga irin azababbiyar rigimar da take tsakanina da shi, da ƙin fahimtar juna mai yawa. Kullum sai ne masa raddi a karatu, ko ɗan guga zana sai ne masa, sai aka ga wata gaba mai kyau wadda ya kamata in hau. Kai da kake ganin ban daidai ba, in na faɗi yadda kake so dan ka ji abin da ya sa ban faɗa ɗin ba. In na faɗi yadda kake so, idan Allah ya tsiye ni, ga min amsar da zan bashi. To da Allah ba zai tsiye ni ba, saboda na fi son mu ci gaba da rigimar da shi. Da Allah ba zai tsiye ni ba, sai in faɗi yadda kai da kake son kan ƴaƴan malam ya rabu sai in faɗa. Da ba tsiya, amma lamarin annabi ba na wasa ba ne. Shi yasa kaga na tsaya.
In faɗi abin da na san ba gaskiya ba ne, wa zai biya ni? Wa zai kuɓutar da ni in aka tsaye da ni a gaban Allah? Shi yasa na tsaya rigiman mu daban, kuma in yayi gaskiya daban, in yayi rashin gaskiya daban. Mun fi kuma ganin girman annabi akan kowane abin halitta. Don haka idan in na ce ya zagi shugaba, na ƙarfafi gwamnati, shi kenan sai gwamnati ta je sai ta kashe shi, to ni kuma wace riba na ci? Ni dai bai taɓa hana ni karatu ba, bai taɓa hana ni yin wani abin da na yi niyyar yi ba. Kai hasali ma duk raddin da nake masa in ya rama bai fi sau uku ko biyu ba. To shi kenan kuma kawai sai in wa mutum shari, ko ba fa shi ba ne, kun san ni halina kenan, ko da ba shi ba ne sai na kare gaskiya. To sai in yi ƙarya kawai saboda kai in faranta ma. Wallahi wannan duk za mu gama, kuma za a je gaban Allah. Duk wanda yadda aka yi wannan abin da shi, na rantse ba, ai ba ma sai na rantse ba. Za ka taɓa yin ƙarya akan wani abu ma Allah ya ƙyale ka, ballantana akan annabi. To shi ne fa irin wannan hadisan fa su ne fa. Kuma gashi suna ta ganin amsa, suna ta ganin amsa, amma sun kasa tubar wa Allah. Ya kamata a tubar wa Allah. Iyayya daban, gaskiya daban. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ai a zaman ma sai da ya kawo musu wani hadisin da aka dangana annabi ma zuwa neman maza a zaman, kuma duk sun ƙi kula abubuwan da yake faɗa, kawai wai dai fassarar kalma tana ina ina inda ya zama kwarto ina take. Gashi yana kawo musu hadisi yana ja an ma nemi a dangana shugaba neman maza.
To tun dai bayan Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya zama gwamnan jihar Kano, ɗaliban Abdul Jabbar da haddasu aka zaɓi Abban ya zama gwamna, sun yi ta zira ido, suna ta zira ido, suna kuma kallon hanya, wato ta inda malamin nasu zai bullo, inda har yanzu kuma suka je ɗib shiru kake ji malamin nasu bai fito ba. Sai dai yawancin ɗaliban Abdul Jabbar ɗin sun faɗa cewa ba wai so suke Abba Gida Gida ya fito da malamin nasu ba, a'a, kawai abin da suke buƙata shine a yi wa malamin nasu adalci. To yanzu da ɗaliban Abdul Jabbar suna sa ran cewa Abba Gida Gida zai yi la'akari da kiraye-kirayensu, zai kuma tabbatar da adalcin akan malamin nasu kamar yadda suka buƙata. Wannan kenan. Sai kuma labarinmu na gaba, Murja Ibrahim Kunya ta shaƙi iskar 'yanci, wato kotu ta ba da belinta an sallame ta, amma a bisa wasu sharuɗɗa. Fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta shaƙi iskar 'yanci bayan mai shari'a Nasiru Saminu ya bayar da belinta, inda kotu ta ci tarar ta kuɗi naira 500,000, sannan kuma aka haramta mata yin amfani da kafafen sadarwa gaba ɗaya, ciki har da TikTok wanda ta fi shahara a kai. Kuma an yi wannan shari'a ne ta Murja a wata babbar kotu da ke Bompai a jihar Kano. Daga cikin sharuɗan da kotu ta gindaya wa Murja, kotu ta ce ta kawo mutane guda biyu da za su tsaya mata. Ɗaya kuma dole kasance ɗan uwanta na jini, ba wai 'yan haɗuwar social media ba. Ɗaya kuma dole kasance ya mallaki ƙasa mai daraja a faɗin jihar Kano. Sannan kuma daga yanzu, Murja ba za ta ƙara yin wallafa a TikTok ba da sauran kafafen sadarwa. Ko da kuwa an yi mata wani laifi ko cin zarafi, ba ta da ikon mayar da martani a waɗannan shafuka. Sai dai ta yi shiru ta zira ido ko kuma ta je gaban hukuma ta yi ƙorafi. Wato kai tsaye Murjan ba za ta iya yin martani ba har sai lokacin da kotu ta kammala shari'a a kanta. Baya ga haka kuma, kotu ta umarci kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ya ringa saka ido akan Murja, ya dinga bibiyar halin da take ciki, sannan kuma ya tabbatar ba ta saba da dokokin da aka gindaya mata ba, musamman amfani da kafafen sadarwa kamar TikTok. Inda kotu ta ce da zarar Murja ta karya doka ɗaya da aka gindaya mata, to kwamishinan 'yan sanda na Kano ya gaggauta mayar da ita zuwa kotu. Daga ƙarshe kuma kotun ta yi umarni da a kawo mata rahoton gwajin ƙwaƙwalwa da aka yi wa Murja nan da sati ɗaya, wato nan da mako ɗaya kotu na buƙatar ganin gwajin ƙwaƙwalwar Murja, wanda tuntuni kotun ta ba da umarni da a duba lafiyar ƙwaƙwalwar tata.